Fitinar kabari. Fitinar kabari tana cikin abubuwan da Annabi ya ba da labari dangane da su. Ya ba da labari akan fitinar kabari da kuma azabar kabari. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ga azabar kabari da kuma ni'imomin kabari. To waɗannan waɗanda suka shafi wato barzakh, zama cikin kabari, fitinar kabari, azabar kabari, ni'imomin kabari, ba da gaskiya da su yana cikin ba da gaskiya da yanayin lahira. Wannan shine asali na biyar daga cikin rukunan imani. Shine rukunin imani na biyar daga cikin rukunan imani guda shidda. Wannan ya ƙunshi imani da duk abin da ke kasancewa bayan mutuwa da wani wannan na halayen barzakhu. Bayan barin duniya sai barzakhu, saboda akwai gidaje guda uku. Gidan duniya shine na farko, gida na biyu shine gidan barzakhu, kasancewa baya ga mutuwa, na uku kuma shine na ƙarshe a gidan lahira. Abin da ya shafi fitinar kabari, mutane za a fitine su cikin kabari, akwai fitina, jarabawa. Za a ce ma mutum, wa mahalicinka, wane ne Ubangijinka, wane ne Ubangijinka wanda kake bauta ma, wanda ya halicce ka? Sannan menene addininka, me kake addini da shi? Sannan wane ne annabinka wanda aka koma? Da yin wannan tambaya sai Allah ya tabbatar da waɗannan da suka yi imani da magana tabbatatta ta cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Allah ya tabbatar da su a rayuwar duniya, haka kuma Allah zai tabbatar da su a lahira. Wanda an mumini sai ya ba da amsa ya ce, Rabbi Allah wal islamu dini wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyyi. Amsar da mumini zai bai kenan, zai ce Allah shine Ubangiji na, musulunci ko shine addini na, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi na. Wannan har waɗanda suka mutu a lokacin wasu annabawa, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe wanda ya rayu har lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai aji nashi addini ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda yake mai kokanto, ba muminin ƙwarai ba, munafiki ko kuma murta, amsar da zai ba da in aka tambaye shi, wa Ubangijinka, mi a addininka, wa annabinka, sai shi ce ha ha la adri, ban sani ba, amma na ji mutane suna faɗin abu, ni ma na faɗi wanda sun ka faɗi, na ji suna cewa manzon Allah ne, ni ma haka na ce. Kaga kenan addinin shi dinuhu dinu ahlil Madina, addinin shi addinin mutanen garin shi kenan. Ba da ya tarar da mutanen garin su cikin musulunci ba, da bai musuluncin ba. Yana yin shi ne kenan akan al'ada, ya isko garin su ana sallah, ya isko garin su ana kaza, duk abubuwan addini ya dai isko ana yi, ya ga ana yi, saboda haka yayi. Bai da imanin da ya sadu zuwa ga zuciyar shi na kasancewa addinin gaskiya. To yana faɗin haka, za a buge shi da wani irin guduma na ƙarfe wanda da za a bugi dutse da shi, da dutsen zai ninnike. Sai ya yi wata irin hargowa, wadda hargowan nan kowa na jinta, komi na jinta in ba mutum ba.
Hargowar da zai yi cikin kabari idan an ka buge shi da wannan gudumar, dabbobin da annan da duk abubuwan da annan suna ji, da kowa da kowa banda mutum. Da mutum zai ji, da sai ya some, da zai faɗi yana matacce saboda firgita. Inda zai, annabi ya ce ba don gakku kasa turbuɗan matattunku ba, da na roƙi Allah ya ji yadda ku azabar kabari, ku ji yadda take, ku ji yadda waɗanda a cikin kabari aka yi musu azaba, ba don ku kasa, ba don ku kasa turbuɗan mamatanku ba. Ashe kaga ɓoye muna wannan ni'ima, azaba ma wata ni'ima ce gare mu, Allah ya ɓoye muna ita. Da kuna jin irin azabar da aka yi ma waɗanda a cikin kabari, waɗanda aka yi ma azaba, da ba ku ya turbuɗe matattunku. Baya ga wannan kuma, bayan wannan fitina, bayan an yi ma mutum waɗannan tambayoyi, man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, bayan an ƙare waɗannan tambayoyi ya ba da amsar da yake badawa. In mumini ne ya ba da amsar ƙwarai, idan kahiri na ko kuma munafiki ko murtabi ya ce bai sani ba. An rinka ba shi kashi da wannan kulkin na baƙin ƙarfe wanda ana jin hargowar shi mutum ɗaya bai ji. To baya ga wannan sai ni'imomi su biyo baya. In an kai ma mumini tambaya ya ba da amsa, ni'ima ka biyowa baya. A buɗe mai daga kabarin shi yana ganin gidan shi na aljanna, ni'imomin aljanna suna zo mishi, yana cikin ni'ima, zai yi bacci ba abin da ke falkar da shi in ba alkiyama ba. Ko kuma azaba, in kafiri ne kuma daga nan an fara mai azaba har alkiyama ta babba alkiyama ta tsayu. Don alkiyama guda biyu ce, akwai alkiyama karama, ita ce mutuwa. Man mata faqad qamat qiyamatuhu, duk mutumin da ya mutu alkiyama shi ta tsayu, ƙarama alkiyama. To daga nan zai rinka shan ni'imomi cikin kabarin shi har babba alkiyama ta zo, ko kuma zai rinka shan azaba cikin kabarin shi har alkiyama babba ta zo, randa ake tayar da mutane. Alkiyama da Allah ya ba da labarinta a cikin littafin shi da kuma ga harshen manzon shi sallallahu alaihi wasallam, hadisai da suka zo da yawa game da magana alkiyama da tashin alkiyama da ayoyi na alkur'ani. To sannan wannan alkiyamar ta tsayu, wadda kuma musulmin duniya gaba ɗaya sun yi ittifaki akan tabbatar da ita. Duk musulmin duniya ba saɓani. Mutane za su tashi daga kaburansu zuwa ga ubangijin talikai. Yadda za su tashi kuma za su tashi ne tsirara, hufatan, marasa takalma, hufatan ba takalma, ba wanda zai tashi takalmi, kuma uratan tsirara, ba mai riga, ba mai wani tuha tare da shi, gurlan kuma babu mai kaciya. Haka za su tashi. Mutane za su tashi kamar yadda Allah ya halicce su, babu wanda adda komi, ba wanda adda kowa, ba mai biyar. Wala qad ji'tumuna furada wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Kun zo muna ɗaiɗaiku, kowa ya zo shi ɗai, kowa shi ɗai zai zo wurin Allah. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da mun ka jibinta muku yanzu kun bar shi baya gare ku, kun zo haka nan. Ka zo babu sarauta, babu mukami, babu biyar, ba kowa. Sannan rana za ta kusanto gare su a wannan farfajiyar ta alkiyama. Bayan sun tashi an tara su wuri guda, rana za ta zo dabra da ta yi kusa gare su, kwatankacin kusantar ta A wani hadisi annabi ya ce mil 1. Marwayacin hadisin sahabin ya ce ban sani ba ko shin mil wanga na tafiya ko mil wanga na shahin kwalli, don tan abin nan macin shahin kwalli ana ce mil. Ban san wanda aka yi nuhi ba, ko dai na tahiya aka nuhi, kaga ba ƙaramin bala'i ba ne. Zuha zai yi lizami, ma'ana zuha zai kai ga wurin da aka sama dabba lizami. Gami aka sama dabba lizami? Ga baki. Kenan zuha zai kawo ga bakunan mutane. Sannan a zo a kafa ma'aunayye waɗanda ake awon ayyuka da su, a auna ayyuka. To in an ka zo wajen awon ayyukan nan, ma'auni ne za a aza mai wurin zubawa guda biyu kamar taula. Wanga gefe a zuba aikin alkhairi, wanga gefe a zuba mugun aiki. To wanda ma'aunayyan shi na ayyukan alkhairi suka yi nauyi, suka rinjayi na miyagun ayyukan shi, waɗannan su ne masu samun babban rabo, waɗannan su ne 'yan aljanna. Wanda duk aka auna ayyuka ne na ƙware suka rinjayi miyagu, to wannan shikenan yayi arziki, shine ɗan aljanna. Wanda kuma ma'aunayyan shi suka sassabce, ma'ana ma'aunayen shi na ayyukan ƙware suka sassabce ba su yi nauyi ba, har miyagun ayyukan suka rinjaya, to waɗannan su ne waɗanda suka yi hasarar kawunansu, cikin wutar jahannama za su dawama. Sun yi hasara. Babu wanda ya yi hasara kamar wanda ya hasara kai ne. Za a watsa littafai, za a watsa littafai. Kowa littafin shi na aiki zai samu littafin shi, wanda mala'iku suke rubutawa a rayuwar shi, duk inda ya shiga, duk inda ya aiki suna nan suna rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Haka mala'iku suna rubutawa waɗannan littafan na ayyuka. To akwai wanda zai karɓi littafin shi ga hannun dama idan an ka watsa littafan. Ba kai za ka kamo ba, watsowa za su yi. In kai mutumin ƙwarai na, sai ka ji littafin kawai ya zo maka ga hannun dama, sai ka riƙe. Kuma akwai masu karɓar littafansu da hannun hagu, ko ma ga hannun hagu bayan bayukansu. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yaɗu thubura. Kaga wani bayan bai ne da sai an yi baya da hannu ne can ya riƙe littafin hannun hagu kuma daga baya. To duk wanda ya karɓi littafi ne ta hannun hagu, wannan zai kira halaka ta same shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Allah ce kowane mutum mun lazamta mishi aikin shi yana nan fi unuqihi, ga wuyan shi, ma'ana takardar aikin shi. Wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Ranar alkiyama sai mu hito mai da littafi, zai ga littafin buɗe, gashi buɗe, sai a ce mai iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Zo ga littafin ka karanta, yau ya ishe ka hisabi, ka yi makanka karanta. Kuma kowa na karanta a nan, ba wanda bai iya karatu ba. Ka iya karatu a duniya, baka iya baran nan kana iya karanta. Kowa nan yana da basira. Kana karanta ayyukan alkhairinka, ka zo ka karanta ayyukanka na sharri. In ka ga wani aiki wanda ba ka zaton ma ko da kaka yi nema baka kula da kayi ba, don baka mai da shi wani abu ba, ya komi ga yana sai ce ma li hadha alkitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira. Ce wai wanga irin littafi Bai barin ƙaramin babban laihi, sagiratan wala kabira, bai barin ƙaramin laihi bale babba. Duk da yanzu ƴar giba gada muka yi, yanzu ɗan hira gada muka yi mana duk ashe tana nan? Ashe ɗan nune-nunen gada zumɗen gada muka yi ashe duk yana nan? Ashe ɗan yaudarar gada muka yi wajen ciniki mu ba da kayan da ba na ƙwarai ba, ashe duk yana nan? Ashe ɗan cin hancin gada muke karɓa, ashe duk yana nan? Ashe kaza, ashe kaza, ashe duk yana nan. Yau ga shi rubuce, kuma shi karatun abi ne, kuma ya san yayi. Allah zai yi matalikai hisabi kowa da kowa. Hisabin talikai na muminai daban, na kafirai daban. Su kafirai ba za a aza musu ma'aunai don a auna ayyukansu ba. La nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba sai an auna ba. Amma hisabin da za a yi musu dai dan kai kaza don ya tabbata yayi, don Allah bai maka azaba sai kai kirari da kanka. Shi a hisabin da za a yi musu, su tabbatar da laifukansu, amma ba su da wani abu da za a zo a auna sayyi'atu nasu da hasanatu nasu. Muminai su ake wa awon ayyuka. Allah zai yi ma mumini wanda ya kaso hisabi, sai ya kaɗaitu da bawa na mumini, sai shi mai hisabi. Ba a yi mai hisabi cikin arsatul qiyama, farfajiyar alƙiyama. Allah zai keɓanta da shi ya san shamaki, sai ya ce mishi, kayi kaza fa rana kaza, ka sani? Eh, tabbas. Lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza. Ya tabbatar da laihuka ne duka. Sai ce, to kamar na suturce ka a duniya, yau kuma na gafarta maka su. Aisha ta ce, to kowa an ce za a yi mai hisabi. Annabi ya ce, a'a, inna ma huwa al-aradu wa man nuqisha al-hisaba uzziba. Ai hisabin mumini ardi na a gitta ɗaya ne a haɗa mai kayi kaza kayi kaza, ya tabbata yayi. In Allah na so ya yahe mai, sai ce to na yahe maka. Amma annabi ya ce wa man nuqisha al-hisab uzziba, duk wanda an kai ma kwan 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 ga hisabi to sai an azabtar da shi, ya halaka. In aka ce komi naka sai an bincika, to zaka halaka. Allah ya kare mu. Kun ga al'amarin alkiyama al'amari ne mai girma. Wauta ka sa cewa wai ku zama cikin ɓata ranar alkiyama ni zan kare ku, ba mai kare wani. In dai har manzon Allah bai iya kare kowa, har da ɗiya ta Fatima bai iya karewa, ya ce kowa ya tsamuka ne daga wuta, har da ɗiya ta Fatima, to wani na zai iya kare wani? Sannan mun ji za a tashi zindir, tsirara, ba riga ba tuha, za a tashi ba takalma, za a tashi babu kaciya. Ashe babu magana a ce ga wani waliyin da zai ɗauki mutane cikin aljihun rigar shi ya kai cikin aljanna. Wannan ɓata ce da jahilci, ba wanda zai yi haka nan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، معاشر المسلمين، إن من الإيمان باليوم الآخر الإيمان بكل ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم مما يكون بعد الموت، فيؤمنون بفتنة القبر وبعذاب القبر ونعيمه. هذا هو الأصل الخامس من أركان الإيمان الستة.
وهو يؤم ويشمل الإيمان بجميع ما يكون بعد الموت وغير ذلك من أحوال البرزخ وما بعده. فأما فتنة القبر فإن الناس يفتنون في قبورهم، فيقال للرجل: من ربك؟ وما دينك؟ ومن نبيك؟ فيثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فيقول المؤمن: ربي الله، والإسلام ديني، ومحمد صلى الله عليه وسلم نبي. وأما المرتاب فيقول: ها ها، لا أدري، سمعت الناس يقولون شيئا فقلت. فيضرب بمرزبة من حديد فيصيح صيحة يسمعها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمعها الإنسان لصعق. ثم بعد هذه الفتنة إما نعيم وإما عذاب، إلى أن تقوم القيامة الكبرى فتعاد الأرواح إلى أجسادها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، بعد ذلك تقوم القيامة، أي بعد فتنة القبر وسؤال الملكين، تقوم القيامة التي أخبر الله بها في كتابه على لسان رسوله، وأجمع عليها المسلمون. فيقوم الناس من قبورهم لرب العالمين حفاة عراة غرلا، وتدنو منهم الشمس، ويلجمهم العرق، وتنصب الموازين فتوزن فيها أعمال العباد، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. وتنشر الدواوين وهي صحائف الأعمال، فآخذ كتابه بيمينه، فآخذ كتابه بيمينه، وآخذ كتابه بشماله أو من وراء ظهره، كما قال سبحانه وتعالى: وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ويحاسب الله الخلائق ويخلو بعبده المؤمن فيقرره بذنوبه كما وصف ذلك في الكتاب والسنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.